Hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA ta miƙa nau'ikan kayan abinci na kimanin tan 42,000 domin raba mabukata. Shugabar hukumar bada agajin gaggawa ta ƙasa NEMA Zubaida Umar ita ce ta miƙa kayan abincin a madadin gwamnatin tarayya, inda ta bayyana cewa hakan na daga cikin alkawarin da shugaba Bola Tinubu ya yi na rage tsarin wato tasirin tsadar rayuwa da ake fama da shi a halin yanzu. Za a raba hatsin da aka bayar daidai wa daida a tsakanin daukacin ƙananan hukumomi, sannan kuma za a bada kaso 20 na kayan abincin ga ƙungiyoyin addini, yayin da kashi 3 cikin 100 zai tafi makarantun kwana. Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya kaddamar da rabon tallafin tare da jaddada buƙatar da yin gaskiya wajen yin rabon, inda ya buƙaci jami'an da za su yi aikin da su tabbatar da an isar da kayan abincin ga mabukata. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana damuwarta kan wani bincike na kwanan nan da ya bayyana cewa kaso 6.2 na matasa a jihar suna shan taba sigari, wanda aka fi samu a tsakanin maza, wanda yawan su ya kai kaso 11.4, sai mata kuma kashi 1.8. A cewar kwamishinan lafiya Dr. Abubakar Labaran Yusuf, an alakanta samun hakan da ƙarin kuɗaɗe da ake samu da rashin tsada da kuma sabbin dabarun hanyoyin talla da masana'antun samar da taba sigari ke yi. Da yake magana a yayin wata ganawa da manema labarai a bikin tunawa da ranar taba sigari ta shekarar 2024, Dr. Labaran ya jaddada cewa yin amfani da taba sigari yana da matukar hatsari wanda ka iya haddasa samun cututtuka da kuma asarar rayuka. Dr. Labaran ya buƙaci gwamnati da ta samar da tsatsauran wato tsauraran tsare-tsare na taba sigari da ya haɗar da wayar da kai akan matsalolin shan taba sigari da kuma ƙara kuɗaɗen haraji don sanya tsada wato don sanya taba sigari ta yi tsada. To har ila yau dai nan jihar Kano, gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya zargi gwamnatin da ta shuɗe da yin sakaci da fannin ilimi. Kamar yadda kamfanin dillancin labarai na ƙasa ya rawaito, ya ci gwamna Yusuf ya bayyana haka ne a lokacin da ke ayyana dokar ta ɓaci a ɓangaren ilimi a nan Kano. Ya yi zargin cewa gwamnatin da ta shuɗe ta sayar da wasu makarantun gwamnati tare da mayar da su zuwa shaguna masu zaman kansu tare da goyon bayan ƙungiyar malamai ta ƙasa NUT. Gwamna Yusuf ya sha alwashin ɗaukar ƙwararan matakai na inganta harkar ilimi, inda ya bayyana cewar samar da ilimi mai inganci shine ke haifar da ci gaban al'umma. To wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da marayu 120 da ba sa zuwa makaranta nan jihar Kano suka tsinci kansu cikin farin ciki bayan komar da su makarantarsu na sakandare, kamar yadda wani kansila a cika na karamar hukumar Wudil a nan jihar Kano, Bashir Shehu Aliyu, ya ɗauki nauyin karatunsu. Wani gagarumin biki da aka gudanar a unguwar a jiya, inda aka raba kayayyakin ilimi ga waɗanda suka ci gajiyar shirin. Malam Aliyu ya ce an ɗauki matakin ne domin inganta makomar marayun. Ya ƙara da cewar waɗanda za su ci gajiyar shirin za a yi musu rijista a ƙaramar sakandare ta gwamnati da ke a cika da kuma ƙaramar sakandaren Arabiya ta gwamnati. A cewarsa zai ɗauki nauyin karatun su tun daga ƙaramar sakandare har zuwa babbar sakandare, ko da kuwa baya riƙe da wani mukamin siyasa. Ƙungiyar malaman makarantun sakandare ta jihar Kano ASUS ta yi kira ga gwamnatin jihar Kano da ta ƙara albashin malaman karkara zuwa naira 30,000 da rage adadin malaman da ke komawa birni daga ƙauyuka. Shugaban ƙungiyar ta ASUS Abdullahi Usman Yalo ya yi wannan kira ne a gidan rediyon Wazobia a yau, inda ya kirarin cewa malaman karkara suna karɓar naira 1,000 a matsayin albashi a jihar a sama da shekaru 20 da suka gabata. Wato Yalo ya jaddada cewa a baya an yi ta yin kiraye-kirayen neman yin ƙarin albashin ga gwamnatocin da suka shuɗe, amma ba a samu nasara ba, inda ya fatan samun canji duba da cewa gwamnati mai ci ta ware kaso 26 cikin kasafin kuɗin bana wa ɓangaren ilimi. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar malaman makarantun sakandare ta jihar Kano ta buƙaci gwamnatin jiha da ta hana yin amfani da wayoyin hannu a ɗaukacin makarantun gwamnati domin magance matsalar yawan faɗuwar jarabawa. A cewar shugaban ƙungiyar Abdullahi Usman, ya ce sakacin iyaye da kuma ɗalibai na yawaita yin amfani da shafukan sada zumunta, musamman irin su TikTok, na zama wani babban ƙalubale ga harkokin karatu. Da yake tsokaci kan dokar ta ɓaci da aka saka a ɓangaren ilimi a nan Kano, Ya ce an tilasta rufe kaso 40 cikin 100 na makarantun kwana a jihar Kano a tsohuwar gwamnatin da ta gabata, wanda hakan ya haddasa ɗalibai na yin karatu a gida. Ƙungiyar ta buƙaci gwamnati ta ɗauki matakan da suka dace domin magance ƙalubalen da fannin ilimi ke fuskanta a maimakon siyasanta batun. Ƙungiyar wakilan kafafen yada labarai wato The Correspondent Chapel ƙarƙashin ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa NUJ reshen jihar Kano ta ƙauracewa yada duk wasu labarai da suka shafi gwamnatin jihar Kano ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan mataki na zuwa ne bayan zargin ci gaba da nuna halin ko in kula ga mambobin ƙungiyar daga ɓangaren gwamnati da jami'an gwamnatin. A wata sanarwa da ya sanya wa hannu aka kuma raba manema labarai a Kano, shugaban ƙungiyar Aminu Ahmad Garko ya ce duk da ƙoƙari na ganin an inganta dangantaka tsakanin ɓangaren ƙungiyar da gwamnati, al'amarin ya citira. Mambobin ƙungiyar na ci gaba da fuskantar wulakanci da barazana a yayin da suke gudanar da ayyukansu. Kungiyar ta umarci dukkanin 'ya'yanta da su mutunta wannan umarni, wanda ya haɗar da rashin zuwa taruka na manema labarai da gwamnatin ke yi da tarukanta da tattaunawa da jami'an gwamnatin ta Kano baki ɗaya. Wasu 'yan majalisar wakilai guda 35 sun gabatar da wani ƙudurin doka da ke neman yin tsarin shugabancin ƙasar nan na wa'adin shekaru 6 kaɗai a tsakanin shiyoyin Najeriya cikin kundin tsarin mulkin ƙasa na shekara ta 1999. Kazalika sun buƙaci wa kundin tsarin mulkin ƙasar nan gyaran fuska domin ba da damar yin wa'adin zagaye ɗaya mai shekara 6 ga shugaban ƙasa da gwamnoni. A cewar su, tsarin zai tabbatar da samun wakilci ta da rage yawan cece-kucen da ake samu na buƙatar wato ƙirƙirar sabbin jihohi. 'Yan majalisar ƙarƙashin Ikenga Ugo Chinyere sun bayyana hakan ne a yayin wani taron manema labarai, sannan kuma sun buƙaci samar da tsarin ofisoshin mataimakin shugaban ƙasa guda biyu wanda zai haɗa da na yankin kudu da kuma arewacin ƙasar nan. Gamayyar ƙungiyoyin ƙwadago a ƙasar nan sun ce ba za su amince da tayin naira 62,000 ko naira 100,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi ga ma'aikatan ƙasar nan ba. Sakataren ƙungiyar NLC na ƙasa Chris Onyeka ya ce wa'adin da suka ƙara shugaban ƙasa Bola Tinubu na mako ɗaya zai ƙare a tsakar daren gobe 11 ga watan da muke ciki. Ya ce muddin gwamnatin tarayya ta kasa biya wa ma'aikata bukatunsu nan da karewar wa'adin na gobe, to babu shakka ƙungiyar za ta yi zama domin ci gaba da yajin aikin da ta soma. A wani ɓangaren kuma, wani fasto mai suna Ejike Mbaka ya buƙaci a mayar da tsarin albashi mafi kankanta ga masu riƙe da mukamin siyasa a ƙasar nan zuwa naira 62,000. Mr. Mbaka ya ga bakin gwamnoni da 'yan majalisar da ke almubazzaranci da biliyoyin naira a matsayin alawus, amma kuma suke taya albashin ma'aikata a matsayin naira 62,000. Daga nan sai ya buƙaci mayar da albashin masu riƙe da mukamin siyasa kamar gwamnoni da sanatoci da 'yan majalisa zuwa naira 62,000 a matsayin albashi mafi kankanta. Idan muka koma ɓangaren shari'a kuwa, mai shari'a Okobule Basam na babbar kotun jihar Rivers ya kori karar da ke neman ayyana kujerun 'yan majalisa 25 da suka fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC a matsayin babu kowa. Basam a yau ya bayyana cewa har yanzu 'yan majalisar mambobin jam'iyyar PDP ne bayan da suka gaza ba da shaidar cewa sun koma jam'iyyar APC kamar yadda doka ta tanadi. Idan za a iya tunawa dai, babbar kotun da ke zaman ta Fatakwal jihar Rivers a ranar Juma'a 30 ga watan Mayu ta ayyana kujerun 'yan majalisar 25 waɗanda suka sauya sheka a matsayin waɗanda babu kowa. Kotun ta umarci Honorable Martin da ya daina bayyana kansa a matsayin kakakin majalisar dokokin jihar Rivers. Ta kuma haramtawa 'yan majalisa 24 waɗanda ba sa goyon bayan gwamnan jihar Sim Fubara daga bayyana kansu a matsayin 'yan majalisa a jihar. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta kira shaidanta na farko Azubuike Okori a shari'ar ta kan tsohon ministan sufuri Hadi Sirika. Mr. Okori dai tsohon darakta ne a ma'aikatar sufuri ta ƙasa. Mr. Sirika tare da 'yarsa da sirikin shi da kuma kamfanin Aldurak Investment Limited suna fuskantar tuhume-tuhume shida da suka shafi damfara ta naira biliyan 7.2 wanda ke da wato almundahana kenan ta naira biliyan 7.2 wanda ke da alaka da wani aiki a ɓangaren sufurin jiragen sama.
Mai shari'a Oriji ya ɗage sauraron ƙarar zuwa gobe Talata don ci gaba da shari'ar. Kotun ƙungiyar raya ƙasashen Afirka ECOWAS ta yi watsi da wata kara da tsohon mai ba da shawara kan harkokin tsaro na ƙasa retired Colonel Sambo Dasuki ya gabatar, inda ya buƙaci kotu da ta tarsasa Najeriya ta tabbatar da hukuncin da aka yi masa kuma ya yi nasara a watan Oktoba na shekarar 2016. Kotun a hukuncin da ta wato a hukuncin ta ayyana tsare Dasuki da gwamnatin Najeriya ta yi a matsayin saba doka da kuma take haƙƙinsa. Mai shari'a Sengu Koroma a yayin gabatar da hukuncin Abuja da yammacin yau ya yi watsi da ita akan hujjar cewa kotun ba ta da hurumin ɗabbaka yin hukuncin da aka yi a baya. Koroma ya ce kotun na tafi da al'amuran ta ne bisa tsare-tsaren da aka yi tanadi. Ta can kudu maso gabashin ƙasar nan kuwa, ƙungiyar da ke fafutukar kafa ƙasar Biafra IPOB ta gargaɗi kamfanin rarraba wutar lantarki na jihar Enugu EEDC da ya kawo ƙarshen katse layukan wuta a yankin kudu maso gabashin ƙasar nan kan rashin biyan kuɗaɗen wuta. Ta cikin wata sanarwa a yau da mai magana da yawunta Emma Powerful ta fitar a yau, ƙungiyar ta bayyana cewa duk wani ma'aikacin kamfanin rarraba wutar lantarki na Enugu da ta gani yana ƙoƙarin katse layin wuta, to za ta hukunta shi. Ƙungiyar ta kuma shawarci gwamnonin kudu maso gabashi da su sake wato da su soke duk wani kwantaragi da suka yi da kamfanin EEDC, inda ta bayyana cewa ɓangaren yana buƙatar wuta domin samun ci gaba. 'Yan bindiga sun sace wasu matafiya da ke kan hanyar su ta zuwa Abuja daga jihar Enugu bayan sun farwa babbar motar bas ɗin mai cin mutane 18 a jihar Nasarawa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Rahman Nansel ne ya bayyana haka ga manema labarai. A wata sanarwa da ya fitar a yau, ya ce jami'an 'yan sanda sun samu labarin kaiwa motar hari a garin Doruwa da ke kan hanyar Nasarawa zuwa Keffi, tare da yin awon gaba da wasu mutane da ba kai ga tantance yawansu ba. Sai dai ya ce an kuɓutar da uku daga cikinsu bayan da jami'an 'yan sanda da wasu hukumomin tsaro suka kaddamar da sumame a yankin daga bisani. Ana shan labaran ne daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na mita 93.1 zangon FM.